الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله. جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قال لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ya jama'ar musulmi, kamar yadda kuka ji, na buɗe wannan jawabi da ambatan mahalicin kowa da komai, Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi. Sabila da haka bai bar mu mu yi tunani na ƙwaƙwalwarmu mu marbauta ba, sai ya zaɓa daga cikin bayinsa waɗanda ya ɗaukaka darajojinsu, annabawa, manzanni, ya aiko su da saƙon yadda mu bayi za mu kwaikwaye su a matsayinsu na bayin Allah zaɓaɓɓu gaba ɗaya, da su da mu mu kaɗaita Allah da ibada akan wannan ilimi na shari'a da ya ba su. Tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata bisa ga shugaban halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ya sa da mu a cikinsu. Bayan haka, ya jama'ar musulmi, mun yi buri cewa wannan gidauniya ta yin karo-karo domin tallafawa da taimakawa wannan ilimi na shari'a wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna take gudanarwa a kowace shekara, to bana da yardar maɗaukakin sarki Allah zami a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Faɗa ta mu cikawa ta Ubangiji. Ya jama'ar musulmi, yau a ina muke wa'azin nan? Waye nufa? Allah, muna maka yabo da godiya, muna roƙonka kai wa wannan taro namu albarka, ka tabbatar da diga-diganmu a kan hanyar addininka madaidaiciya. Ya jama'ar musulmi, zamani ake sallata. Yanzu kun ga gamunan duka a wannan fili, Mun taru mu miliyan kaza, miliyan nawa, Allahu ya alamu. Don banda Allah ba wanda ya san ɗan adam ɗin da yake wannan guri sai dai shi da ya tara mu. To jama'a, ba sai da ran da Allah ya bamu, da lafiyar da Allah ya bamu, da damar da Allah ya bamu, ai da su muka zo wannan taro. Ko wanda ya mutu ma yanzu ya zo. To shikenan, kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah domin kada duk wani mai rai ya yi ganganci ya yi mantuwa, sai ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Wa nablukum, ya kurayayyu, muna jarraba ku, musamman mutane da aljanu, bi sharri, da abin da ranku baya so na sharri. Wata rana kuna rashin lafiya, wata rana aljihunku ba ko kwabo, wata rana kuna neman aiki ba ku samu ba, wata rana na kusa da kai ya riga ka komawa ga Allah, an maka rashi, wata rana ka sauka daga kan aikin da kake yi. Duk wannan abun a wajen ɗan adam sharri ne, ba maso. Amma Allah yana jarraba bayi da irin wannan ɗin ko baya jarrabawa? Wal khairi, kuma muna jarraba ku da abin da yake alheri. Da can ba mu ba dalilin mu, yanzu ga mu cikin rayuwa. Allah ya ba mu imani, alheri. Allah ya ba mu musulunci, alheri. Allah ya ba mu almajirci, alheri. Allah ya ba mu haɗin kai, alheri. Allah ya ba mu ɗa'a ga Allah da manzan Allah da shugabanni daga cikinmu, alheri. Allah ya ba mu tausayin na baya da mu, alheri. Wa nablukum bisharri wal khairi. To da wancan mai ɗacin na farko da wannan na biyu ɗin, in an haɗa su gaba ɗaya, Allah ya ce fitna. Sai ya samu a duniya kamar ɗakin jarrabawa ne, ya ce ina gwada ku ne. Allah ka sa mu ci jarrabawa ranar tashi alkiyama, ka sa a ba mu littafin shiga aljanna firdaus a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka ta firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Jama'a, ga wata magana. Allah bai yadda mutum ya zo ya yi buri na samun alheri ya ƙi aiki ba. Sai ya ce waƙul imalu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah da ya aiko shugaban halitta Allah gaba ɗaya zuwa duniya sai ce wa qul imalu ya Rasulullah, kuma ka ce wa masu imani ku yi aiki. Kowa ya san akwai bambanci tsakanin ku yi aiki da ku shantake, ko ɗaya ne? To mu me Allah ya ce mi? To aikin nan wanda za mu karanci tauhidi, ranmu ya sakankance ba mu da mahalicci sai Allah, ba mai arzuta mu sai Allah, ba mai talautarwa sai Allah, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan ba inda za a yi mu samu sai in Allah ne ya ba mu. Ba mu da abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasa da abin da yake tsakaninsu sai Allah shi kaɗai. Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai yake a zatinsa, Allah ba biyu ba ne. Wanda ya raba Allah biyu ya kafurta. Idan bai tuba ba mutuwa ta rufa da idansa, in Allah ya sa shi a wuta ba zai fidda shi ba har abada. Allah ya tsare mu. Allah shi kaɗai yake aikinsa, gajiyawa ba ta shafar Ubangiji balle ya nemi wani ya taya shi. Allah shi kaɗai yake a zatinsa, Allah shi kaɗai yake a aikinsa, Allah shi kaɗai yake a cikin sifofinsa da sunayensa, shi kaɗai ya cancanci bauta. To ya jama'a, cikin ayyukan nan akwai aikin ciyar da dukiya.
Mu da muke mun daɗe muna wa'azin nan shekara da shekaru, tun daga malamin makaranta, wa'azin masallaci, wa'azin unguwa, wa'azin ƙasa, wa'azin ƙasa da ƙasa. To watakila idan muka ce maka a wajen karantarwa ɓangare kaza ya fi ɓangare kaza wuya, to ya kamata a yadda haka ne. To kaga duk wahalar karatu, yadda Malam Yahuza ɗin nan ya zama gangaren na mahaddata, ka san dai an wahala, an ci kanzo, an yi wahala kan ayi. To har yanzu ku duba sallah, an ce abin da za ka tambaya meye kaza meye kaza, tana da matsaloli 12,000. To har wuyar sallah da faɗinta, wa inna hala kabiratun illa alal khashi'in. To dukka koya wa mutum alwala, karatu alqur'ani, kaga yana karuwa yana iyawa. Amma ran da ya samu dukiya kace zaka koya masa wajabcin zakka, wajabcin ciyar da dukiya don ɗaga addinin Allah, to aikin da wuya yake. Haka ne, sai mai rabo. Allah ka sa da mu a cikinsu. Allah ka taimaka mana. Matsalolin da ake fama da su na jahilci da talauci da rashin sanin ciwon kai, wanda tushensa jahilci ne, jahiltar shari'a, Ubangiji ka taimake mu. Wannan gudunmawa da muke so mu samu, mu gina makaranta ta rainon yara, mu gina makaranta ta ibtida'iyya da thanawiya, firamare, sakandare, jirgin nasara da ilimi ya ci gaba har zuwa jami'a, mataki bayan mataki, Allah ka tabbatar mana. Ya jama'ar musulmi masu wadata, ya jama'ar musulmi masu dukiyoyi, ya jama'ar musulmi masu riƙe da madafai na mulki, ya jama'ar musulmi mazanmu da mata, yara da manya, mu yi tsayuwar mai daka mu samu Allah ya shigar da sunayenmu cikin wanda suka ba da gudunmawar da za a gina waɗannan makarantu a Abuja. Abuja na buƙatar ilimin addini ainin ko da mai ja. Wannan kiran na yi ko ban yi ba? To ba zan tsaya ina wani dogon bayani ba, mai rabo ya amsa. Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Allah wannan aya ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya, istajibu lillahi, ku amsawa Ubangiji, ku nemi Allah ya biya muku buƙatun addu'o'inku, walin rasuli, ku ansa wa manzan Allah da Allah ya aiko shi ya kira zuwa ga duniya, idza da'akum lima yuhyikum, idan Allah ya kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Jama'a, wannan taron wa'azin da muke yin nan, ai ko ba mu san komai dai ba, mun san mun taru a filin nan ko na Eagle Square, ko ba mu taru ba? Dala taruwan nan an sakuwa ba ta aiki, jahilci ya yi ta ko ilimi? Wayanda suka ja suka cake 'yan agaji da sojoji da civil defense da ma'aikatan ɗamara iri-iri, akwai haɗin kan da Allah ya bamu kafin wannan haɗuwar tamu ta yi ko babu? Shin zuwan mu Abuja ba mutane tun ina Jos kan taho ake cewa Alhaji wane ya bayar da ɗakuna kaza a hotel kaza fi sabilillahi? 'Yan siyasanmu na gari, Sun yi tsayuwar mai daka wajen nasarar wannan abu ko ba su yi ba? Da ilimi ko da jahilci? To ranar da aka ce wasu mutane sun ɗauki jahilci, to sai sun waiga cikin 'yan siyasa sun ga ba su da nasu, domin daga cikin sharaɗin tsayuwa ƙaranci ilimin sakandare ko ilimi na jami'a ko kuma na NCE kafin a yadda ka tsaya. Haka ne ko ba haka ba? Ko kuwa sharaɗin tsayuwa shine ka kasance kasge sai da ilimi? To duk wani wanda kuka gan shi a wata majalisa da kake ce dan Allah ku sa baki ai kaza, to cikin harkar akwai ilimi. Sa'ilin nan duk jama'ar da ka ga ba su da ilimi, to sun zamanto takalmi na waɗanda suke ilimin. Ilimin nan ko da na sana'a ne, ba ma na addini. In kuka kwanta, ai masifin nan na arewacin Najeriya ciki akwai rashin fahimtar sanin haƙƙin kai. Rahimallahu imra'an alima qadara nafsihi. Allah ya ji kan mutumin da ya san matsayin kansa. Sanin matsayin kai ilimi ne ko jahilci? To kaga manzo Allah ya yi wa mai ilimi addu'a, wanda ya san sanin ciwon kansa. To tun da dare ya tsala, ba wanda ya jahilci an mai da jihar Borno gurin kisan musulmi da sunan Boko Haram, wanda yake wata walawala ce ta Yahudu. Maɓarnata suka raba kansu tsakanin 'yan siyasa marasa farin jini, marasa al'umma, da ɓarayi gudugai da munafukai, wanda yake zumunci tsakaninka da su cewa uwa ɗaya uba ɗaya ko ƙabila ɗaya ko addini kaza, za su iya ɗaukar ka su sayar a ba su kuɗi. Ina ce wayannan maɓarnata uku su ne suka jawo wayannan matsaloli ko ba su ba ne? To muna kiran ku da sunan Allah akan mambari na wa'azin musulunci, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ya ku 'yan Boko Haram, ku tuba. Wannan masifar da kuka ƙulla ta a wannan ƙasa, idan ta yi backfiring, ko ya ake cewa ne, idan fa ta waiwayo, to za a yi abin kukan kuma ba kwana, domin Allah ya ƙi jinin mai kashe marbawa, Allah ya ƙi jinin mai raunata marbawa, Allah ya ƙi jinin mai zaluntar bawan Allah. Mu kira 'yan Boko Haram su tuba ya taso ko mu yi shiru? 'Yan Boko Haram masu niyyar raba Najeriya, ku tuba. 'Yan Boko Haram ɓarayi masu harbe mutane, ku shiga gida ku yashe kuɗi, ku tuba. 'Yan Boko Haram munafukan cikinmu, ku tuba. A musu wa'azi ko ba a yi ba? To Allah ya sa su amsa. Bayan haka, ya jama'a, abin takaici ne ainin a ce ɗan Najeriya ya kasa gane mahimmancin Najeriya. Wai idan ƙasar nan ta samu matsala, a cikin manyan ƙabilun nan na Najeriya wa zai sha? Mu Hausawa da BBC ta ce shekara 15 da ta wuce, ta ce Bahaushe a Najeriya mu ne 25% in ji BBC. Ta ce Bayarabe Shine 12%, in ji BBC. BBC ta ce Inyamuri shine 8%. To ta kira ƙabilu ko guda uku da take ganin su ne suka fi yawan al'umma. To mu ɗauko 8 da 12 na Inyamurai da Yarabawa mu haɗa guri ɗaya, ya zama nawa? To idan aka ɗauko kuma 25 da wayannan guda biyun, wanne fi yawa? Kana jin idan Najeriya ta samu matsala, Bahaushe ba abin da zai shafe shi? Idan Najeriya ta samu matsala, Bayarabe ba abin da zai shafe shi? Idan Najeriya ta samu matsala, Inyamuri ba abin da zai shafe shi? To ya mu Hausawa, ya ku Yarabawa, ya ku Inyamurai, a sake dabara. Wallahi Najeriya ita Allah ya ɗauka ya bamu, ya ba kowa gwargwadon ikonsa ya je ya ba da haɗin kai, a yi kyakkyawar rayuwa, a yi kyakkyawar mutuwa, a yi kyakkyawan tashi, a samu shiga aljanna ta hanyar bin addinin Allah, addinin Musulunci. To ko duniyar ake so a zauna lafiya, kashe mutane shine rayuwa mai kyau? Sace-sace shine rayuwa mai kyau? Tsirarin mutane su zauna su raba dukiyar ƙasa tsakaninsu shine nutsuwa a ƙasa? Mata su zamanto mazinata shine nutsuwa a ƙasa? Namiji ya koma ya yi luwaɗi shine nutsuwa a ƙasa? Shiga ƙungiyoyin asiri na cin naman mutane shine hanyoyin nutsuwa? Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya ku wanda suka yi imani, kowa ya tuba ya dawo ga Allah tuba zara bunu. Bayan wannan ana fa ɓarna a ƙasar nan, bari ya ɗauki ɗaiɗai. Ka san ko da yake na faɗi barna ɗazu, ai sai na maimaita. An cuta mana a Borno ko ba a cutar ba? An halaka mana al'umma a Yobe ko ba halaka ba? An kulle mana babban birni, cibiyar kasuwanci, Jalla Babbar Hausa, an kar mana mutane ba iyaka ko ba a yi ba? An kai wa Sarkin Kano hari don a kashe shi ko ba a yi ba? To kaga shekara kaman 3 da suka wuce na yi wa'azin da ban manta ba, na ce kisan nan da ake wa jirajirai ana farfesu da su, ni a abin da na karanta na Musulunci, ko an yanka fa za ta tashi. To wawaye sai suna ce jinjiri na da ƙarfi ne, abin da yake rarrauna sai a fyaɗa shi ma ba zai iya ce komai ba. Na ce to ka san wanda ya kawo shi duniya? Dole ya ce eh, Allah ne. Na ce to in ana taɗin ƙarfi kuma a gaya wa Allah wanda duk wani mai ƙarfi shi ya bashi. To yanzu ina tsammani saurayi ma ba jinjirin ba, shi ma an kashe wani.
Ba ɗaya ba.
Magidanci ma ina jin a ciki akwai wanda aka kashe. Maza ma a ciki akwai wanda aka kashe. To watakila wani yana cewa to amma dai in ce ko ba su da mulki ne. To a 'yan siyasa ma ina tsammani wayansu su ma an fara ɗauki ɗaiɗai. To bata bar jinjiri ba, bata bar saurayi ba, masibar bata bar budurwa ba, bata bar mara aiki ba, bata bar masu riƙe da madafan gwamnati ba. Yanzu inda na zo na tsaya nan gaba na gaɗi na tsaya nake kiran sunan Boko Haram. To wani ga mulkin bai isa ya hakan ba. Don me? Don mun sha bamban da shi watakila a wajen aƙida. Ni dai na san ranar kwanan duniya ba na lahira.
Ranar kwanan lahira ba na duniya. Na san raina a hannun Allah yake. Na san dukiya, duk abin da zan samu Allah ne mai bayarwa. Da abin da na samu mai yawa da kaɗan, da abin da ya same ni mai yawa da kaɗan, billahi lazi la ilaha illa huwa, daga Allah ne. Haka ni, haka kai, haka ke, haka ku, haka mu. Haka ne? To, shugaban ƙasar Najeriya, a tuna mun sunansa. Wane ne? Biya mun mana in ji. To bari in ce Jonathan ɗin kawai in huta tunda ban iya sauran ba. A mambarin Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna mun zo Abuja wa'azi. To mun zo gidanka. Ina yi maka wa'azi akan mambarin Musulunci. Ka yi adalci a Najeriya, Allah zai tambaye ka game da 'yan Najeriya a lahira. To shi Jonathan ɗin nan sarkin Inyamurai ne? Sarkin Hausawa ne? Sarkin Yarabawa ne? Ina ce sarkin 'yan Najeriya ne a yau. Idan ya dawo ya ce Inyamurai kawai za a ɗauka a aiki, ya yi daidai, ya yi adalci? To Jonathan, ka ɗauki Hausawa ka sa a gwamnatinka, ka ɗau Yarabawa ka sa a gwamnatinka, ka ɗau Inyamurai ka sa a gwamnatinka, ka ɗau Bare-bari ka sa a gwamnatinka, ka ɗau Nufawa ka sa a gwamnatinka. In ta faɗa ko tun da ba lokaci in tsaya nan. Idan ya yi haka, ya ɗauki nauyin da ya kamata ya ɗauka gwargwado ko bai yi ba? Shugaban ƙasa Jonathan, iya sani na, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, mu musulmi mun fi kiristoci yawa a Najeriya. Shugaban ƙasa Jonathan, iya sani na, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, waɗanda ba kiristocin ba, wanda su sun fi kiristocin yawa matsafa, mu musulmi mun fi su yawa a Najeriya. To idan wani ma'aikacinka ya zo yana koran musulmi a soja a ɓoye, to baya son gwamnatinka a tsammani na. Idan wani ya zo yana koran ƙabilun da ba naka ba a cikin gwamnatinka, a ganina baya son gwamnatinka. Amma ni zai wuka tambaye ni, to kai ɗin kana son gwamnatinsa ko ba ka so? Sai ce maka ai asirin ciki sai Allah. Koko ya kamata duk abin da yake mutum na asirinsa sai ya zo tsakiyar taro ya faɗa? Ku kun gaya min naku ne? To ya za ku rutsa ni sai ku ce sai na faɗi nawa? Amma ko ina so ɗin ko ba na so ɗin, waye yanzu shugaban ƙasar Najeriya? To kai mana adalci, amma in ka tashi kai dan Allah. Na man nasa ko ban yi ba? Ina 'yan majalisar dattijai? Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, idan kuka yi shiru Najeriya ta samu matsala, za ku yi biyu-biyu ba duniya ba lahira. Ku je ku zauna a gyara Najeriya. Wanda duk yake nema ya kawo ƙasar nan matsala, Najeriya ta fi shi. Ko ba ta fi shi ba? To billahi lazi, wanda kuka gano yana so ya rushe ƙasar nan ko ya raba ƙasar nan, ku yi zama, ku kira mu talakawa, mu jefa ƙuri'a a cire shi. Kowane ne. Yawa, an ce ka cika zafi.
To jama'a, wannan abin da na faɗa zafi ne ko gaskiya ce? Ko kuwa akwai mutumin da yake ɗan Najeriya ya kamata a bashi ya fasa Najeriya? Wallahi da mutum ya fasa mana Najeriya, gara a yi ƙuri'a a janye shi. In wakilin unguwa ne, ya koma unguwarsu. Idan wakilin a ƙarama, wato gwamnati, abin nan a cikin majalisar jiha ne, ya koma sashin jiharsu, ya bar ƙasarmu ta zauna lafiya. Idan an kawo shi House of Representative ne muka ga zai zama matsalan Najeriya, ku gaya mana sunansa, a jefa ƙuri'a a cire shi. Idan shugaban ƙasa ne yake ƙoƙarin Najeriya ta tarwatse, ku gaya mana, a jefa ƙuri'a a cire shi. Yanzu abin mamaki, headquarter Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Jos, Najeriya, ɗazun nan 'yan uwana suke mun waya, wai gwamnan ya sa da daddaren nan yau yau ɗin nan an tura sojojin task force da 'yan sanda suna bin gidan talakawa, wai za su rushe su. An taru mutane ɗarirrika dubbai suna kabbara, suna cewa Allah ka kare mu. To ina majalisar dattijai, ina majalisar House of Representative, ina gwamnoni, ina talakawa? Me yasa ne ana ganin barna za a yi shiru? Muna da wata ƙasar da ta kai Najeriya in ba Maka ba, da yake ba kamata a wajenmu saboda musulunci, muna da kamar Najeriya ne? Ko a Maka a tsarin zaman duniya ba su koro wayansu 'yan Najeriya ba? Ba su koro ba? To Najeriya kuma za ta kori mutanen Najeriya su je ina? To ina kira ga kaina, ina kira ga shugaban ƙasa, ina kira ga majalisar dattijai, ina kira ga majalisar dokoki, ina kira ga masu shari'ar Najeriya. Wahala ta ishe mu, rashin gaskiya ta ishe mu, gaskiya muke nema. Mun roƙe ku don girman Allah a gyara ɓarnar da take nema ta zama barazana a Najeriya. Mu ba mu da mulki, ba mu da dukiya, ba mu da kuɗi irin naku, amma muna da irin namu. Yawa wani ya ce, to kai ma kana da mulki ne? Eh, a ina? A gidana. Arrijalu.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Jama'a, wannan aya a ina take? Littafin Allah, zancen Allah wanda yake na yi imani da shi, dukkanmu mun yi imani da shi. Allah ya ce arrijalu, mazaje, qawwamuna 'ala nisa, su ne masu tsayuwa da jagoranci akan mata. Bima fadala Allahu ba'dahum ala ba'd. Ba inda aka yi wata majalisa aka ce a fidda jawabin bayan taro a ce maza ne suka fi wato jagorori akan mata. Allah Ubangijinmu ne ya faɗa haka. Wa bima anfaqu, saboda abin da maza suka ciyar na sadaki, na abincin safe, rana, yamma, mu maza mu ne shugabanni, in ji Allah. To da haka in na ce maka ni ne shugaban gidana, wa na wa laifi? Mai mata huɗu, ‘ya'ya 36, na ce maka, ai kaga ya kamata in ce ni ma ina jagoranci a gidana. Haka ne? To da haka ban faɗi, ban yi ɓaramɓarama ba. Bayan wannan, jama'a, mu riƙe tauhidi.
Wanda ya riƙe tauhidi ɗan aljanna ne. Duk wanda ya mutu yana kaɗaita Allah da ibada ɗan aljanna ne, billahi lazi la ilaha illa huwa. To gaskiya abin da ake yi na faɗa da tauhidi ta hanyar munafunci, a tara 'ya'yan musulmi su yi tarawa suna cewa wai maulidi. Maulidi me suka ce? Murnan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To annabi Muhammadin yayi? Bai yi ba. Sayyidina Abubakar yayi? Bai yi ba. Sayyidina Umar yayi maulidi? Bai yi ba. Sayyidina Usman yayi? Bai yi ba. Duk Sayyidina Aliyu yayi? Bai yi ba. Duk sahabban annabi akwai wanda suka yi maulidi? Babu. Almajiran sahabbai sun yi? Ba su yi ba. Tabi'ai sun yi? Ba su yi ba. Kai bari, akwai magana maulidi a Alkur'ani? Akwai a hadisi? Akwai a littattafan fikihu? Jama'a, akwai dabarar da ɗan adam zai yi a duniyan nan ya ce in ka faɗi magana zai ce bai yarda ba, yaƙi kuma ya ce kuma yana son ka. Wannan soyayya ce? Jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba'idu baina anfasir rijali wan nisa. Ya ku musulmi, ku raba tsakanin numfashin maza da mata. Mata ba taka ba, taɓa jikinta haka siddan, Allah bai yarda ba. To 'yan maulidi sai a taro samari maza da samari mata su ɗaura fatari suna rawa. Bana abin da wai suke cewa, wai mai san manzan Allah ya rungume su. Don Allah, ka taɓa jikin mata ba taka ba, a cikin karantarwa da na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita gaba ɗaya, ya taɓa ce ba aure tsakaninka da mata ka rungume ta? Ya taɓa faɗa? To sai suna rawa dubbai, wai mai son manzan Allah ya rungume su. Sai samarin sai su rungume su a kan titi. Akwai tattalin wannan a Islam? Daga musulunci wannan ya fito? Yahudanci ne, kafirci ne. 'Yan maulidi, ku tuba, ba addinin musulunci ba ne. Kuma gaskiyar nan, in an ga dama, in ba a ga dama ba, sai ta yi nasara. Wa zai bata nasara? Allah ne. Wani ya yi bayani a Kano, kuma na jin ɗan Sheikh Nasiru Kabara ne, ya ce kai, ɗariƙa ɓannan nan tata ta yi yawa. Ya ce ku ‘yan izala ku shiru. Ya ce zai fita daga ɗariƙa ya yaƙi ɗariƙan nan, ya tsine mata albarka, tun da har suka kawo cewa su kira shehunsu lam yalid wa lam yulad. An watsa masu hansar, ku nemi a haharba muku ku ji abin da ya faɗa. Ya ce inda wannan ita ce ɗariƙa, Allah ya tsine wa ɗariƙa albarka. Ku saurare shi ku ji. Daga ƙarshe, ya ku matan aure, ku baiwa mazajen ku haɗin kai. Mazaje masu yawan tafiya ƙasashen waje, ku daina mantawa da matanku. In ka zo ka ce ai ka ajiye mata buhun shinkafa kaza, buhun taliya kaza, an ɗakinta akwai lokacin sanyi da sanyi, lokacin zafi da zafi. Duk da hakan an mulmule wannan daɗi gaba ɗaya a gurin mata aure ya kai mijinta ya kai. To ku daina gudu kuna barin mata ku shekara ɗaya, ku yi wata kaza ba ku dawo gida ba. Shinkafarka akwai sauran abin da ake so bayanta. Man gyaɗanka da man shafawanka da man shanunka da madararka, akwai abin da matarka take so bayansa. Mata ko babu? To da Allah ku daina gudu kuna barin mata. Shi yasa muka ji ana cewa wayansu matan waige-waige da daddare, sai ta ɗauki mota tana waige-waige. To miji ya gudu ya batta. Dan Allah ku riƙa kulawa da matanku. Ke kuma In za ki shekara 5, to ki haƙurin shekara 5 ɗin nan, Allah zai baki maɗaukakiyar daraja a aljanna. Samari, ku kiyaye 'yan maulidi. Muna roƙa muku Allah ya ba ku aikin yi. Gwamnoni, ku ɗaukar mana matasa aiki. Matasa 'yan Najeriya mutanen Allah ne, masu haƙuri ne. Ku duba kamfanin waya, sai ya tara saurayi 1000 yana haƙa lambatu, ana biyansa. 'Yan Najeriya na yi ko ba sa yi? Masu kuɗi, ku yi mana kamfanoni ƙanana da manya. 'Yan majalisu, jan ya ba da umarni a ji a rushe gidajenmu. Don Allah, don girman Allah, ku tsaye da wannan bala'i. Shugabannin sojoji da 'yan sanda, ba a kai ku jihar Filato ku rusa wa talakawa gida ba. In kuma shugaban ƙasa ya kai ku ne don ku rusa gidajen talakawa, don Allah a buga a jarida gobe kowa ya ji. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Allahu Akbar. Mun saurari uban gayya, uban tafiya, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa imani, ya ƙara masa taimako, shi da mataimakinsa da sauran mataimaka. Yana.